Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun matasa sun fara ɗaukar doka da hannu a jihar Neja bayan aika-aika da aka zo aka yi musu kwanan nan, wanda yana daga cikin dalilin da ya fusata wa'innan matasa, inda sun zo su ƙara sace wani bawan Allah, shugaban 'yan banga na jihar. To amma kuma wannan shugaban 'yan banga, ikon Allah, bai gida. To amma saboda tsabar rashin mutunci na wa'innan ɓarayi, kamar yadda suka saba, sai suka je suka sace mahaifin wannan ɗan banga da kuma matar mahaifin, inda suka tafi da su cikin daji. To amma kuma ganin haka, lalle jama'a sun ga lokacin da aka yi garkuwa da wa'innan mutane, inda kwata-kwata ba su tsaya wata-wata ba. Take yanke sauran 'yan banga da mutanen gari suka kirawo 'yan bijilanti da sauran jami'an tsaro, inda aka bi wayannan 'yan ta'adda har daji. To fa baccin an bi su dajin nan ne, ganin cewar lalle yanzu wayannan mutanen gari da 'yan banga kuma idan suka ce za a yi gaba da gaba, an riga an fi ƙarfin su. To sanadiyar haka lalle sai suka yi ƙoƙarin sakin wayannan mutane guda biyu. To amma duk da haka sun karɓi wayar da ke hannunsu, wanda kuma a lokacin nan sai suka ci gaba da kiran waya, inda suke barazana cewar lalle har yanzu wayannan mutane da suka kama suna hannunsu, wanda su kuma ba san tuni wayannan mutane sun riga sun dawo gida ba. Inda kuma a wannan lokaci shi shugaban 'yan banga ya ci gaba da yaudaran wayannan mutane domin dai a samu a tabbatar da cewar an kama su. Haka ko ta faru, baccin wayannan mutane ana ta yaudaran su, inda aka nuna cewar za a ba su kuɗin fansa da suke nema, inda suka nemi akalla kusan miliyan 6. To lallai sun yi yunƙurin su zo su karɓi wannan miliyan 6 ne, inda kuma a wannan lokaci matasan gari suka haɗa kai, take yanke aka kama su. To baccin an kama su, har jami'an tsaro sun wuce da su ofis, amma kuma sai matasa suka yanke sabuwar shawara cewar lallai wa'annan mutane yanzu idan an kai su kotu ma, a ƙarshe za a je a ɓata lokaci ne a yi ta shari'a, wanda kuma ba a san ma da za a yanke musu hukunci ba, ko kuma a ƙarshe za a iya sakin su. Inda take yanke matasa suka ce tunda ma ko da dai an kai su kotu an riga an san hukuncin su hukuncin kisa ne, to bai wuce haka ba. Sai suka ce to ai kwanda ma su su karɓo su da kansu kawai su kashe su. Inda take yanke suka je suka zagaye ofishin wannan 'yan sanda, suka ce lalle ko dai 'yan sanda su miƙo wayannan 'yan bindigan yanzu a halaka su, ko kuma a haɗa da 'yan sandan da 'yan bindigan duka a halaka. Take yanke dai, inda dai 'yan sanda suka kummace lalle kwanda a kashe 'yan bindigan su a ba su da rayuwarsu, inda suka mika wayannan 'yan bindiga, wanda matasa suka ci gaba da dukan su. Take yanke suka banka musu wuta, inda suka ƙone su, suka bar gawar ƙurmus tana cin wuta, sannan kowa ya watse abinsa, wanda kuma har yanzu babu wani mataki da jami'an tsaro suka ɗauka, saboda sun ga cewar lalle su ma wa'annan mutanen gari an daɗe ana musu irin wannan aika-aika suna bari da Allah. To wannan karan ne suka ce lalle ba za su bari da Allah ba, su ma kamar yadda aka ɗauki doka da hannu aka yi musu irin wannan aika-aika, to su ma fa za su fara rama irin wannan aika-aika. Sai dai da dama a ƙasan comment akwai mutane wanda suka nuna cewa lallai hakan shi ne daidai, domin irin waɗannan 'yan ta'adda an sha kama su, wanda kuma a ƙarshe sai dai a gurfanar da su a gaban kotu a ce ka zo ka nemo shaida, wanda kuma lokacin da za su yi wannan ɓarna su ba sa zuwa da shaida, haka za su zo su yi muku ɓarna. To kuma kamar yadda kuka rama, kun ga yanzu kuma babu shaida, haka shikenan duka kowane ɓangare sai ya ɗauki haƙuri. Amma yanzu idan aka ce za a ci shari'a ne, sai a shekarar 10 ko 20 ana yin ta, kuma dai a ƙarshe ko da ma an yanke musu hukunci, za a ga bai da wuce hukuncin kisa, wanda kuma ba kashe su za a yi ba, za a kai su gidan yari ne a ta ajiyar su, wanda kuma idan suka ɗauki wani shekaru wata gwamnati ta zo, a ƙarshe sai a ce an yi sulhu da 'yan bindiga, sai ka ga kuma gwamnati ta kama su ta sake su. Domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin ba irin haka ta faru a jihar Katsina, inda wasu manya-manyan 'yan bindiga da aka kama tun kafin mulkin Masari da kuma wanda aka kama cikin mulkin Masari, aka ce lallai an yi sulhu a jihar Katsina, wanda kuma gwamnan Katsina da kanshi ya ce zai saki mutum 71 a cikin wannan 'yan bindiga, wanda mutane da dama suka fito suka ci gaba da korafi, suka ce dama ko da wani lokaci idan an kama wayannan barayi ba san kashe su ake ba, idan kuma an kai su lalle wajen 'yan sanda, kaga a ƙarshe haka za a ba su, wanda kuma barin su shi ke sa dama idan an ce an yi sulhu irin haka, a ƙarshe wannan mutane sai a fito su zo kuma su ci gaba da aika aikar da suka saba. To ko da wani lokaci, amma idan ana ɗaukar mataki wanda ya dace akan waɗannan mutane, to su kansu in Allah ya so yarda za su tuba kuma su daina irin wannan aika aika da suke yi ko da wani lokaci. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci mutane sukan fito suka yi korafi akan irin wannan zaluncin da 'yan bindiga suke yi, amma kuma ko da wani lokaci ba a ɗaukar mataki akan su. Ko da an kama su shine za ka ga wannan 'yan bindigan sai dai a je a kai su gidan yari a rufe su, kuma ko da an yanke musu hukuncin kisa za ka ga ba a zartar da wannan hukunci. To shine mutane suke ta korafi ko da wani lokaci. Yanzu ku duba ku gani wannan Umar wanda a jihar Kano kwanan nan kuna gani suka shiga suka kashe matar aure da yaranta shida, wanda kuma yanzu wayannan mutane an gurfanar da su a gaban kotu, kuma yanzu an samu lauyoyi wanda suka tsaya musu, wanda ma gaba ɗaya wannan zargin da suka yi sun Fara musanta cewa lallai ba su suka yi wannan zargi ba. To wannan kuma kaga haka za a ci gaba da wannan shari'a har a samu a ƙaƙalo shaida da za a kawo na cewa su suka yi wannan aika-aika. Idan kuma a ƙarshe an gaza kawo shaida, to kaga shikenan, sun fa riga sun ci banza kenan, babu wani abu da zai biyo baya. Kuma yanzu ire-iren su a jihar Kano yanzu wanda suka ake zargin sun irin wannan kashe-kashe suna nan da dama, wanda kuma da zaka bincika gidan yari zaka samu sama da mutum 1000 masu irin manyan laifuka irin waɗannan. Wasu ma za ka ga an kwashe shekara 5 ana shari'a, wasu shekaru 10, wanda kuma har yanzu an kasa kawo shaida. Sannan kuma wanda ake tuhuma lalle an ƙi a sake suna nan sa ta zama. Domin kana ganin ko kwanan nan wani bawan Allah ya fito inda ya ce shekarar shi 11 a gidan yari, wanda 'yan sanda ne ya ce suka kama shi suka kai shi saboda tsabar zalunci, ba wai dan yayi laifin komai ba. Haka nan suka makala mai ciwar suna zargin shi dan fashi da makami ne, sannan kuma ba su da wata takamaiman shaida. Amma ka duba gari, saboda zabar zaluncin da ƙasar nan tamu Najeriya ta rayu akan ta, maimakon a ce an saki wannan bawan Allah, amma ko ba a sake shi ba, haka aka ci gaba da aje shi sai da waye wannan shekaru. Daga baya ne kuma aka yanke shawara inda aka samu su lauyoyi ƙwararru, inda suka je suka bin diddigi, inda kuma aka fara shari'a da wayannan lauyoyi, inda aka gano cewa lalle wannan bawan Allah yana da gaskiya. Daga baya ne fa aka sake shi, wanda kaga ba karamar cutarwa ba ne ba. Yanzu shekaru 11 ai ba karamar bata mai lokaci aka yi ba, wanda kuma dole yanzu haka zai haƙura wannan shari'a fa cikakkiya, sai dai lahira idan an je. A wannan labarin kuma za ku ji rikici ya barke tsakanin wata budurwa da wani saurayi, wanda kuma sanadiyar haka lalle wannan saurayi yasa aka cafke ta. Duk da dai shi wannan saurayi wanda ake tunani lalle dan siyasa ne kuma babban jigo ne a fadar gwamnatin Jigawa. Ana ganin dalilin da yasa kenan inda ya cafke wannan budurwa. A daidai mutane suke ba da labari na farko, lalle wannan saurayi kamar shine bai da gaskiya, inda ya samu wannan budurwa ya kauda mata mari, ita kuma lalle ta ɗauki wani makami inda ta kai mishi duka. To da ganin haka kuma shine bacin ya ga alamun cewa lalle wannan budurwa in za a yi buga an buga ne, ta riga ta fi ƙarfin sa. To sanadiyar haka kawai sai ya amfani da ƙarfin jami'an tsaro, inda ya kira 'yan sanda ya sa su a cikin wannan al'amari, inda kuma tuni suka kama wannan yariyan. Yanzu aka an miƙa ta gidan yari. Dama haka mutanen suke kowane lokaci, kai ka san baka da ƙarfin da zaka iya yin faɗa, to amma kuma sai ka nemo faɗa lalle. Da zaran kuma an fara wannan faɗa kaga abin yafi ƙarfin ka, sai ka ce to bari ka kira 'yan sanda ka sa su cikin wannan rigima su zo su kama mutum don su tafi da shi. Wanda kuma kowane lokaci idan ka san cewa baka da ƙarfi, to bai kamata ma ka ja faɗa ba, ka zauna lafiya. Lalle ya fi, kamar da ake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma kuma mutanen mu yanzu ba haka suke ba, tunda babu yadda za a yi lalle ka je ka tokolo budurwa da faɗa, sannan kuma lalle ka ga cewa ta fi ƙarfin ka kuma sannan ka ce za ka sa jami'an tsaro su kama ta. Wannan lalle daga baya kenan. Amma dai yanzu kowa zai ido ya ga yadda wannan rikicin zai kasance, tunda na tabbatar ita ma wannan budurwa inda ta tsayayyu, to da a daɗe lalle ana gwamnati shari'a, tunda lalle shine bai da gaskiya. To amma kuma a zahiri dama abin da ke faruwa shine mutum shine zai zo har gidanka ya cutar da kai, sannan kuma wai idan ka zo karama a ƙarshe kuma kai da kalaman naka lalle shine zai fito fili, kuma naka gaskiya shine za a dinga gani, domin dai a zahiri lalle shine fara cutar da ita. To amma kuma ita take ta amfani da makami ne domin ta kare kanta, wanda kuma dama a dokar ƙasa ka da dama idan mutum ya zalunce ka lalle ka tashi ka kare kanka. A addinin musulunci ma ka da dama ka tashi ka kare kanka. To ita ma haka ne tai, ganin an zalunce ta ne ko ba ta da yadda za ta inda ba ta kare kanta ba, kuma ta tashi ta kare kanta, shi ma yanzu an ce laifi ne, tunda yanzu an kama ta an kundin ta an yi gaba da ita. Wanda kuma yanzu za dai a ci gaba da shari'a ne, tunda dai Allah ya sa ba mutuwa yi ba. Na san dole ko ana so ko ba a so, dole akwai lokacin da dole a sake ta ta fito ta ci gaba da rayuwa kamar yadda ta saba kullum. Shi ma kaga yanzu wanda ya mata wannan abu nan gaba dole zai kiyaye kama mutum ya saurin hannu. Dama ko da wani lokaci an ce lalle da shan wahala, tunda kaga shi ne ya saurin hannu, amma abin da yasa kawai aka kama ta saboda ya fita ƙarfin iko a cikin gwamnati. Dalilin da yasa kenan aka kama ta aka tsare ta. Wanda kuma dama abin da ke faruwa a ƙasar tamu Najeriya kenan, sai kaga ga wanda ya laifi amma kuma ga wanda ake kamawa daban. Tunda yanzu inda ce lalle ita ma tana da ƙarfin iko a cikin gwamnati ne, na tabbatar wannan kamun da aka yi mata kwata kwata ba za ta taɓa kama ta ba, lalle ita ce za ta samu a kama shi. To amma da ya fita ƙarfi a gwamnati, kana ganin gashi dai shi ke da laifi, amma kuma ita aka kama aka tsare. Kuma irin wannan zalunci da kuke gani wanda ake a ƙasar tamu Najeriya, mafi yawanci shi ke son a ɗauki doka da hannu, saboda mutum ya riga ya zalunce ka, lalle ka tabbatar kuma kai ke da gaskiya, amma kuma sai na mace lalle ya fi ka iko a gwamnati, a ƙarshe sai a kama ka. To wani lokaci sai ga ko da an sako mutum, dalilin da yasa kenan idan mutum ya fito kaga sai ya ɗauki doka da hannu, wanda ba zai ɓata lokacin shi kashe shari'a ba, tunda kowa san abin da ke faruwa kenan a ƙasar tamu. Lalle in dai mutum ya riga ya kafa ƙarfin ka, ko da ka kai shi ƙara, wani lokaci za ka ga babu abin da za a yi, sai dai 'yan sanda da lauyoyi su dinga da alƙalai su dinga karɓar ma kuɗi a banza a wofi, kawai a dinga ciye yawo da hankalinka, je ka dawo, je ka dawo. To kaga shi yasa kake gani da dama mutane suke ganin cewa lalle da su je su kai kotu idan an musu laifi su bata lokaci, in dai sun kama mai laifin to kwanan su rama daga baya. In ya so su yan sanda in sun ga ba su iya gani ba, sai a zo a tattala ku gaba ɗaya, sai a kai ku ofis, in ya zo sai a tsaya a bincike cikin kuma an ga cewa lalle duka za a miƙa ku kotu, in so a iya miƙa ku, in kuma sulhu ne ma daga ba sai a zo a muku sulhu. Kaga hakan yafi kenan, tunda yanzu ita wannan bai Allah da ce lalle lokacin da ta baka wancan wannan abu, Allah ya ba da sa'a ta riga ta gudu, kaga da shi kenan. A ƙarshe sai dai a cire lauyanta, wanda kuma lauyanta kaga shi zai je zama da lauyan wancan, lalle dole a yi sulhu, ko da dai an nema kama ta tunda dai ba ta kusa ko ba kisan kai ne te ba, kaga dole a ƙyale ta, domin dama babu abu mai hatsari shi ne kisan kai. Wannan kuma idan mutum ya kisan kai za ga ko da ya gudu lalle sai dai har abada kai ƙara dawa wannan yake da ya kisan kan nan. Amma in dai har ya dawo watan wata rana, to za ga lalle yan sanda suna nan suna fakonsa, kuma a ƙarshe za su iya sake kamo shi kuma kowane lokaci a ce lalle sai an zo an hukunta shi.
To kaga amma idan ko ƙaramin laifi ne irin wannan, idan mutum ya gudu lalle zuwa wani lokaci, a ƙarshe ko da ya dawo sai dai kaga an yi sulhu shikenan. Wani lokaci ma kafin ka dawo lalle an riga an yi sulhu, an riga an kashe komai, musamman idan kana da lauya, tunda dama yanzu abin da ke faruwa kenan, idan mutum ya aika aika kawai sai ya je ya ɗauki lauya lalle, ko da wani lokaci wanda zai bashi kariya. Gashi dai ya san cewa lalle bai da gaskiya, amma kuma idan ya ɗauki lauya ya bashi kuɗi, shi kuma lauyan nan zai je ya tsaya mishi, tunda ya san cewa idan ya je gurin 'yan sanda ba su iya kama shi ba, saboda lalle ba shi ne mai laifi ba, a shi an kira shi ne dama ya kare mai laifi. Kuma dama shi dokar ƙasa ta ba shi dama idan mutum ya laifi ya tsaya ya kira shi ya tsaya mishi domin ya ba shi kariya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya kamar kusan kwana 6 suka wuce ne wasu kidnappers suka zo su gidan wani bawan Allah. Bayan sun zo sun same shi, ba sun zo ba su samu ainihin wanda suka zo wurin shi ba, sai suka je wurin mahaifin shi. Suka je suka yi nasarar ɗaukar mahaifin nashi tare da matar shi, su mutum biyu kenan suka tafi da su. So bayan sun tafi da su kenan, mutane suka zo suka gane cewa lalle an zo an yi kidnapping ɗin su. Daga nan ne aka fara kiran mutanen kauyukan ɗaya bayan ɗaya, ana kiran mutane ana gaya musu cewa ga abin da yake faruwa. To bayan haka kowa ya fito, mutanen gari tare da haɗin kan 'yan banga vigilante da muke da sunan, kowa ya fito, aka bi bayan su. Aka bi ta ko ina, aka je aka tarbi ta ko ina, inda ake dan tsammanin cewa sun bi ta wurin nan ma aka tara mutane suka je ta ɓangaren. So sai bayan ashe bayan sun kula cewa ana bin su, sai suka saki wannan dattijon tare da matar tashi. Bayan sun sake su sun wuce, sun bar su wurin, mutanen gari suka wuce su, a nasarar kama barayin nan take ba. Sai bayan mutanen gari sun wuto da su, sun dawo da su gida, amma dai kafin haka sun riga sun karɓe wayan shi wannan dattijon, sun karɓe wayan hannun shi. So bayan sun karɓe wayan dattijon sun zo, dattijon ya dawo gida. To ina ga cikin su ko akwai wasu ba su san cewa tsohon ya ma dawo ba ne ba, har suna yin kira da wayan, suna yin barazanan kan cewa kaza, suna kiran adadin kuɗin da suke son a ba su a matsayin kuɗin fansa kenan. Suna bayan suna kiran a ba su kuɗin fansa, har dai aka ta bin su haka nan azam, aka nuna kamar ba a san cewa mutanen sun ma baban ya riga dawo gida ba. Aka ta bin wannan dabarbarun, aka zo ana kiran su yau cikin taimakon Allah sun zo cikin gari, aka zo ana kiran wayan, har aka zo a gane wanda wayan yake hannunsu nan cikin garin Kawo kenan.
Haka.
So bayan sun zo sun an gane wanda wayan ke hannunsu, nan take aka yan banga da yan sanda suka zo suka kama su, suka wuce da su ofishin su na yan sanda. So bayan mutanen gari sun ji labarin abin da ke faruwa, suka nuna rashin jin daɗin su kan ya za a ce an kama barayi kuma a ce an bar su. Aka je wannan police station aka dinga musu barazana sauransu. To jama'a sun rinjayi gaskiya ma'aikatan da ke wurin, dole aka buɗe su, yan sanda ba su da zaɓi suka buɗe su. To bayan sun an buɗe su kenan, mutanen gari suka bi su, suka dingi bugun su har inda Allah ya sa aka kai aka yi nasarar kashe su gaba ɗayan su hudun su. So maganar da nake da kai yanzu, an riga an kashe dukkan mutum hudun, an riga an kashe su har an sa musu wuta.
Na'am, to kamar wani yanayi ake ciki a garin naku na Kawo Auna zuwa yanzu?
Eh to a halin yanzu dai gaskiya abubuwa sun dan fara yin sauƙi, saboda daidai lokacin da abin ya faru gaskiya nan tashi hankali, an samu kamar tarzoma. Duba da abu ne wanda bakon abu ne za mu ce ba mu saba da shi nan ba gaskiya, sai dai mu ji labari daga nesa. So amma dai gaskiya a zuwa yanzu da nake magana da kai, abubuwa sun dan sauƙi. Ga wakil da suna can suna faman ci da wuta, amma mutane da yawa sun bar wurin sun dawo sun ci gaba da harkokin su kamar da aka saba.
Na'am, ka bayyana cewa an zo an ta magana da su akan magana a ba da kuɗi, kamar nawa suka buƙaci cewa a ba su?
Eh, da farkon farawa ranar da abun ya faru an ce sun ce suna bukatan kuɗi naira miliyan 50. So daga baya a sun samu labari ne ba su samu labari ba, aka ce sun zo sun nemi fansan a ba su miliyan 6.
Haka.
So duka dai ko dai bai samu ba, duk da an riga an san wanda suke magana akai yana hannu yana gida. Shi yasa ba wanda ya mai da hankali, an dai ci gaba da kiran wayan da yake kuma Allah ya bata musu da basira da taimako addu'ar mutane, kawai sai gashi suka ci gaba da amfani da wayan har suna shigowa gari suna amfani da wayan.
Na'am. To amma a tunaninka kamar me ya harzuka al'umma na ganin cewa sun je sun ɗauki doka da hannunsu bayan an kama waɗannan mutane an miƙa ma hukumomi?
Eh to gaskiya abu ne wanda mutane suna jin labarin cewa ko an kama mutane irin wannan, in an ma mahukuntan sun kama su, wani lokaci ba wani hukunci ake musu ba, daga baya akan zo a sake su har a zo su ci gaba da shawagi, mutane suna ganin su kamar da suka saba. To ina ga kamar wannan abun ya taimaka sosai wurin fusata al'umma, ganin cewa idan ma ba su ɗauki doka a hannunsu ba, hukuma ba ɗaukan dokar za ta ba za ta ɗauki matakin da ya dace ba. Ni ana gani ina ganin kamar wannan ne fusata mutane sa suka ga bar su ɗauki doka a hannunsu.
Na'am, a 'yan kwanakin nan ana ganin yadda garuruwa da dama ke tashi tsaye wurin kare garuruwansu. Za a ce kamar kuma a wannan yanki kun fara ɗaukan wannan mataki kenan?
Gaskiya mun fara, muna a kai.
Na'am.
Saboda yanzu magana da nake da kai, a wani lokaci yanzu mutanen yan banga tare da haɗin kan mutanen gari akan hito irin gari ya hakan ga a hauhauke bakin gari a dai ta ɗan irin ana faturo kenan. Suna ga yanzu abin da mutanen gari suke yi kenan.
Ina buƙatar ku mun sharing ɗin wannan bidiyon don girman Allah, ku mun sharing ɗinsa don girman Allah, ku mun sharing ɗinsa don girman Allah. Daga farko dai, Allah ya sa wannan ƙaddara da kika faɗa a ciki, Allah Ubangiji ya sa ki cinye wannan jarabawa, wato Abulle. Abulle, Allah ya sa ki cinye wannan jarabawa. Na farko, wannan abu abun ɗaure kai ne. A shari'ance, yadda ake maganan cewa idan har mutum ne ya je har gidanka neman ka da fitina, to idan ya je ya cutar da kai, kai ka samu ka cutar da shi, ko ma me ka masa, ai shi ya zo gidanka. Sai kuma gashi an samu bambancin hakan. So muna miƙa roƙonmu da ƙoƙon baranmu wa gwamnan jihar Jigawa, mutumin kirki, dattijon arziki, dattijo mai jin kukan talakawansa, dattijo mai sauraron talakawansa. To muna sake miƙa maka wannan kukanmu don girman Allah, don soyayyanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duba matsalan wannan baiwar Allah da Allah. Na kuskure ta yi kuskure da ta ɗauki abu ta buga masa. A yanda labari ya zo, shi ya mare ta, ita kuma ta ɗauki abu ta buga masa har ta ji masa ciwo a kai. So ita ba ta da evidence ɗin da za ta nuna ya mare ta, tunda ba fitowa zai yi a fili a gan shi ba, amma ita kuma nata wanda ta aikata ya fito an gani. To don haka muna miƙa roƙonmu da wannan bawan Allah da wannan abu ya haɗa su, da Allah da ya yi haƙuri, ka yi haƙuri, amma fa wani shari'an sai a lahira. Eh, muna neman ka yi haƙuri, amma kuma wani shari'an sai a lahira. Dan ba zai yiwu mutum ya je har gurin mutum ka mare shi, ya ɗauki abu ya kwaɗa maka, kuma sannan kuma ka sake kuma ka kai shi ƙara, kuma a kai shi prison. Ni ban ga ma amfanin lauyan Abulle ba, wallahi ban ga amfanin lauyan ta ba. Abulle, baki da lauya, kawai ki zubar da wannan lauyan, ki nemi lauya, don wannan ba lauya ba ne. Amma ba kuma muna baki shawaran saboda ki ci gaba da faɗa da mutane ba ne nan gaba. Wato duk wanda ya zo har inda yake kike ya tunkare ki da masifa da neman ki da fitina, to ya kawo miki wata masifa ne, wata kaddara. Yanzu inda an samu rashin nasaran cewa kin kwaɗa masa wannan abu akai ya faɗi ya mutu, to fa da ba wannan maganan ake yi ba. To amma da Allah ya sa bai mutu ba da ransa, har kuka samu kuka je kuke shari'a. So da Allah muna roƙo da kai haƙuri. Sannan kuma muna so ka tuna baya, kamar inda labari ta zo mana fa, ka fa zauna a gidansu Abulle, ka zauna a gidansu. Yau ko da wani ko da mai Abulle ta maka, sai ka tuna halaccin da aka maka. Ai yana da kyau mutum ya dinga tuna halacci. Kar siyasa ta dinga haɗa ku faɗa tsakaninku da 'yan uwa ko waɗanda ake zamantakewa na rayuwa. Ku duba ku ga shugabannin ƙasa da gwamnoni waɗanda ba sa fati ɗaya, amma idan wani damuwan ɗaya ya tashi, haka suke haɗa kansu su je su yi hidimansu ba tattare da wani ya ji su ba. Sai idan an tashi maganar siyasa ne su fara kawo mana bambance-bambancen siyasa. To amma a gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. Ba kai kuwa ka zauna a gidansu, wala yau ko me ta maka da ka kau da kai saboda sanayya, saboda adalci zaka iya kau da kanka. To amma tunda hakan ya faru, muna miƙa roƙonmu wa gwamna mai adalci, babanmu maji kukan talakawansa, wanda kuma baya gaggauta, baya jira, baya sauraro ta gurin biya wa talakansa buƙata. So don Allah a duba wannan kuka namu, a tausaya ma wannan baiwar Allah, ko don saboda iyalan da suke ƙarƙashinta. Muna miƙa wannan roƙonmu wa gwamnan jihar Jigawa da kuma wannan bawan Allah da wannan matsala ta faru a tsakaninku, da Allah ka janye ƙaranka, ka yafe mata, ta samu iskan yanci ta fito. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah ya kare.
Alƙalin da ya yi walakanci wa Dr. Idris, ya yi amfani da ya ƙi ya ji maganan abokansa suka ja masa kunne, ka fita sabgan malamai, ya ƙi ya yi amfani da abin nan ɗinsa, da abin da hukunci ta bashi, ya ɗauro akan maganan siyasa da interest. Da ya yi amfani da interest, ka je ka bincika ka ji yanzu ya yake. Ba a je ko ina ba, ƙasa da wata 8, ka je ka bincika ka gani. Wallahi ina ba ku shawari, alƙalai a jihar Bauchi, wallahi ku kama kanku, ku kama kanku. Yawa, ku fita sabgan malaman Ahlus Sunna a jihar Bauchi. Munafukan polisawa, ku ji tsoron Allah, ku fita sabgan malaman Ahlus Sunna. Sha'anin malamai ba sha'anin ku ba ne, ku je ku yi damuwar ku. A zo a baka kuɗi wai da interest, wai ka zo ka kama malami yadda ka san dan fashi. A Bauchi ake wannan rashin mutuncin. Bauchin Yakubu, sarkin yaƙin sarkin musulmi, ake wulaƙanta malamai. Kawai malami saboda kawai ya saba ma wani, kawai dan iska ya je ya ɗauki kuɗi ya baka, wai kai da ka yi amfani da nufin ɗinka saboda kai dan ɗariƙa ne ka zo ka kama malami. Bauchi garin yan ɗariƙa ne?
Bauchi garin 'yan ɗariƙa ne? Fadan Bauchi na 'yan ɗariƙa ne? In fadan Bauchi na 'yan ɗariƙa ne, me ya hana tsoho a lokacin a bashi limancin faɗa? Me ya hana ku bashi? Bauchi ba garin 'yan ɗariƙa bane ba. A fadan Bauchi babu ɗariƙa, babu ɗariƙan Tijjaniya a ciki. Har yau ba a wazifa a fadan Bauchi. Ba kuma wanda ya isa ya je faɗa yi wazifa a cikin faɗa, ba wanda ya isa. Saboda mene? Ba ku da matsayi a jihar Bauchi. Kuma dan wulakanci kawai saboda ka samu uniform 'yan sanda, an ɗauke ka a matsayin ka da ɗan sanda, ka zo ka wulaƙanta malamin sunna ne a Bauchi. An ɗauke ka kai aiki wa ɗariƙa ne. Sai ku canza sunan headquarter kenan, ku mai da ita mene? Tijjaniya headquarter. Eh mana, ku mai da ita Tijjaniya headquarter. Yau kusan sati ake nema aka shigar da ƙaran ɓeran faira akan wulakanci da zagin da yawa Dr. Idris.